Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Jaruma Umma Shehu fitacciyar jaruma ce a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wacce take taka muhimmiyar rawa a dukkanin fim ɗin da ta bayyana a cikinsa. Amma kuma sai dai tauraruwar ta fi haskawa a cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda tashar Arewa 24 take haska shi a duk mako, wato Gidan Badamasi. A yau ne muka ci karo da wallafar jarumar a shafin da na kafa sada zumuntar zamani wani Instagram, inda jarumar ta wallafa wata bidiyo na tallar magungunan mata yayin da take bayani. To sai dai wannan bidiyon da jarumar ta wallafa ya jawo mata cece kuce da zagi a wajen al'umma, wanda idan kun kasance da mu za ku ga bidiyon da kuma abin da take aikatawa a cikinsa.
Gashi sunan shi Seduction Oil. Wannan oil din zaka shafa a cikin jikinka ne. Duk lokacin da zaki kusanci mijinki, zaki iya amfani da shi, because secret din cikin wannan oil din yana da kyau. Seduction Oil is very good. Ku samu ku yi amfani da shi, kar ku bari a bar ku da bayan mata. Kuna cewa kishiya kishiya, ga kishiya an zo muku da shi wadda za ku sake a gidan mazajen ku ba tare da an ɗaga muku hankali ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina muku fatan alkhairi. Ɗazu ina aiki ne, don haka ban samu fitowa akan wani live da na ga kana yi ba, Snake. Ka gane, an ce mara gaskiya ko a ruwa gwani yake. Ina jin kai ne za su iya juya maka kanka. Munafiki in yi nisa baya jin kira. Nan nan ita kanta Salman ta fito ta ce wai ta san Sodili sama da shekara 5. Amma sai gashi ‘yan uwarta ta ji nema, ita kanta bata san ta santa ba. Ka je ka bincika account ɗin Fattum, za ka ji amsan da ta ba mutane lokacin da suke cewa wai ta haɗa kai da ni, meye da me da me. Bar ka jin gaya maka, munafiki in ya riga ka shiga ɗakin uwarka, to sai ya hana ka zama ma, ya raba ka da ita. Duk da ka gansun nan taron su, har na ga Naji tana wani magana banza, wai ana zaton wuta a makera an ganta a yan alli. Ba wanda bai sani ba a TikTok ɗin nan su suka ba Sodili goyon baya, kuma su suke gaya mata asirarin mu. Don kalaman bakinta, wallahi in ka ji tana faɗi, dama tabbas a ƙarƙashin mu ne. Kuma gashi nan ƙiri-ƙiri chat ɗin da za ka san tare suke da aka ƙwace wayar Najju, gashi nan ba abin da bai bayyana ba. So Snake, ni ban biya ka ba, ban taɓa ce maka ka goyi bayana ba. Da duk waɗanda suke so na, ban taɓa ba su kuɗi ko naira, wallahi a cikin ku ban taɓa ba don wani ya goyi bayana ba. Sabida haka kai ka san decision ɗin da za ka yanki. Tsoro suke ji wani abu nasu kai ya fito, kuma wallahi na rantse da billahi azimu, ko wacce ladan kuturu sai ya masa aski. Sabida haka in kun san ba tsoro kuke ba, ku bar shi, ra'ayin shi ne ya so mutum ko ya ƙi. Kamar yadda kuka ce in mutum baban shi na APC ko yana kai kana PDP baka isa ka canza mai, to ku bar shi mana. Har da ke Maryam Onga, ai ke baki da baki. Ke ayin ana neman munafuka aka same ki a koma gida, har kin manta rayuwarki na Saudiya a nan ɗin mu fataki. Ke ma za ki ɓallo wa kanki aiki, gwara ma ki ja gefe ki ja tsimman rayuwarki. Ke kuma Salma da kike cewa wai ya ƙyale mu, ke kin sani Najji sabida ke ta shiga, kuma wallahi na rantse da Allah da Annabi, Sitagel, idan kika ga na kyala yarinyar na, ruhin numfashi na ne ya fita. Saboda haka ki iya takunki, bakan munafuka, kasur guman annoba, ai ke ce annoban TikTok, Salma.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.